Mairo, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mairo, littafi na uku, yayin da littafin da ya gabata littafi na biyu ne ko? Haka ne muka dakata a littafi na biyu. Yin yarda Goggo ta yi sai da ta ga su Abba za su wuce, gashi Mairo na kuka kamar ranta zai fita, sannan ta ce ta amince. Aiko Mairo kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, da gudu ta nufi ɗaki ta shiga haɗa kayanta cikin bakko, wato Ghana must go. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba na manta ba a wurin muka dakata, amma na manta na biyu ne ko na uku ne, to ko ma na nawa ne dai, yanzu mu wuce a na uku. Bayan amincewar Goggo, sai da aka je gurin tsoho tare da Mairo aka faɗa masa, shi ma kin amincewa yayi, sai da ya ga abun na Mairo ba na wasa bane sannan ya yarda sosai. Abba ya ji daɗi daban. Dama tun rasuwar ƙaninsa ya so a bashi ita, Goggo ta hana. Sai goshin magariba, wato kusan magariba kenan, suka kama hanya su huɗu. Ana tsayawa Mairo na yin amai, jikinta sai rawa yake nan da nan zazzaɓi rufe ta, sai da aka kashe AC ɗin motar tukun. Ƙarfe 9:37.2 suka iso Sokoto. Ko da Kasim ya yi fakin, Mairo na rungume jikin Momi tana bacci. Sai da kowa ya fita sannan Momi ta tashe ta. A firgice ta fito mota tana ɗaga kanta, Hankes ya cika mata ido sosai. Gidan sama ne mai hawa ɗaya, ko ina an manna gulob. Murza ido Mairo ta shiga yi don gani take kamar mafarki take. Bayan Momi ta fito, Kasim ya rufe motar, shi da Mansura suka nufo fat ɗinsu. Dama Abba tuni ya wuce nashi fat ɗin. Mairo na tsaye tana kalle-kalle. Momi ta riƙa hannunta za su shiga ciki. Mairo ta tsaye tana kallon ƙofar falon, da alama tsoro take ji. Faɗuwa gaban Momi yayi, tana tsoron kar kuma ta ce ba za ta shiga ba. "Lafiya? Zo mu shiga ciki mana." Shiru Mairo ta yi ta lakkafe kafaɗa. Sai da Momi ta maimaita sannan ta ce, "Nan gidan ne?" "Eh, nan ne, zo mu shiga ciki." Tsaye ta yi kamar ba za ta shiga ba. Momi bata bi ta kanta ba, ta ja hannunta suka ci gaba da tafiya. Jiki a sanye Mairo ta shiga a hankali a hankali ta shiga. Tana shiga falo ta yi wa hannun Momi mugun riko. Usman na kwance saman doguwar kujera yana bacci. Siraj kuma na kallo. Shi ne ya taso ya tari Momi da fara'a. "Sannu da zuwa, Momi." "Yauwa, sannu Siraj, baka kwanta ba?" Kayan da ke hannunta ya karɓa yana faɗin, "Eh, ban kwanta ba. Wace ce wannan, Momi?" Kallon mai Momi ta yi, "Kanwarka ce." "Daga can aka zo da ita?" "Eh, bari na shiga ciki." Upstairs Momi ta nufa, Mairo na riƙe da hannun Momi. Suna shiga bedroom, Momi ta faɗi zaune saman bed ita da Mairo. Har a lokacin tana riƙe da hannunta. Bayan sun ɗan huta, Momi ta nuna wa Mairo tawul, "Je ki ɗauko, ga tawul can ki ɗaura, sai ki wanka ki ci abinci ki kwanta." Kai Mairo ta girgiza, "A'a, ni dai Goggo wanke min kafafuwa kawai take in zan kwanta, ba ta min wanka." To mu wanka muke in za mu kwanta. Tashi ki cire kayankin." Tashi Mairo ta nufi gurin da Momi ta nuna mata. Ita ma Momi ta tashi ta shiga cire kayanta. Sai da ta gama wanka sannan ta kira Mairo ta yi mata. Tare suka fito. Mairo bata tsaya jiran komai ba, ta faɗa saman bed. Momi kuma ta nufi wardrobe ta sa kayan bacci, ta ɗauro zani sama. Bayan ta sa hijab ta da kabbarar sallah. Ko da Momi ta gama idar da sallah, Mairo ta yi bacci. Tana cire hijab ɗinta ta nufo downstairs. Ba ta daɗe ba ta shiga ɗakin da plate abinci a hannunta ta shiga ta da Mairo, amma hakan bai hana ta farkawa a firgice ba. Ba ta daɗe da yin ƙasa ba ta shigo ɗakin da plate ɗin abinci a hannunta ta tada Mairo, amma hakan bai hana ta farkawa a firgice ba. "Karɓa, ga abinci kice sai ki kwanta ko?" Kin karɓa ta yi ta tsura wa Momi ido, can kuma ta mayar da su gurin abinci. Sakwara ce da miyar agushi da namomi, hannunta ta sa ta karɓa. "Ni ba zan iya cinyewa duka ba." "To ki ciki bar sauran." Kusa da ita Momi ta zauna tana amsa waya. Saukowa Mairo ta yi ƙasa ta hau cin abinci. Cikin 'yan mintuna ta ƙare, ta tashi ta nufi ta fara suɗar miyar da ke plate ɗin. Duk ta ɓata gurin da miyar kamar ba menene bakinta ne ina ga ya ɓuɓɓule. Nuna Momi hannunta ta yi, "Na ƙare, ina zan wanke hannuna?" Toilet Momi ta nuna mata. Tana gyara ɗaurin tawul ta shiga toilet ɗin. Ko da ta fito, Momi ta gyara gurin tana mopping. Tsaye ta yi har Momi ta ƙare, ta nuna mata gado, "Hau ki kwanta." Ba musu ta Momi ta ja zani ta rufa mata. Ta kashe wutar ɗakin ta kunna ta bedside ta nufi ƙofa. Mairo na ganin za ta fita ta tashi da sauri. "Ni kaɗai zaki bari a nan?" Momi daga gurin da take tsaye ta ce, "Tsoro kike ji ne?" "Eh, ba zan iya kwana ni kaɗai ba." "Babu abin da zai same ki, ki kwanta, ki kwantawar ki, kin ji?"
A'a, ni ba zan yarda ba. Saukowa ta yi ta nufo Momi. Momi ta ce, "To bari na kunna miki wutar sai ki kwanta. Kamin na zo yanzu zan dawo, je ki kwanta." Laƙe kafaɗa ta yi, "A'a, ni ba zan yarda ba." Tsawa Momi ta katsa mata. "Wuce ki je ki kwanta na ce." Jiki na rawa Mairo ta faɗa saman gado ta danne fuskar ta cikin katifa. Momi na ganin haka ta ja ƙofa ta fice. Kuka Mairo ta yi ta yi kaɗan kaɗan kaɗan, kuma ta kasa ɗaga kanta don tsoro kar ta ga wani abu, har bacci ya ɗauke ta. Washe gari tun da asuba Momi ta tada Mairo. A firgice ta farka, jikinta sai rawa yake, hannun Momi ta riƙa suka shiga ban ɗaki tare suka yi alwala. Bayan sun fito, Mairo ta nufi ‘yar jakarta ta zazzage, ta ɗauko wata atamfan ƙauye ta saka tare da hijab ta fara sallah. Tana sallamewa komai bata tsaya yi ba, ta koma bacci. Sai ƙarfe 8 da mintuna ta farka, ko shi Siraj ne ya tashe ta. Don murje murjen ido da ta tashi tana miƙa idonta a lumshe tana soma kiran "Goggo, goggo." "Ke tashi, Momi na kiran ki nace." "To," ta ce tana turo baki kamar ta fasa kuka. Shi dai bai tsaya jiran ta bai fice abin shi. Sai da ta gama kunkuninta sannan ta tashi ta nufo kowa, duk jinta take ba ta son gidan. Tana fitowa ta hango falo downstairs, wani irin ihu ta saki saboda juyowa da ta gani, ta ji juya da ta gani. Ta yi baya baya tana kiran, "Na shiga uku, wayyo goggona, wayyo goggona, na bani, mutuwa zan yi, wayyo Allah." Duk kai suka ɗago suna kallonta daga dining area. Suraj ne ya fara tambaya, "Lafiya?" Cikin kuka ta ce, "Na bani, ba zan iya saukowa ba, na shiga uku, wayyo goggo." Duk fashewa suka yi da dariya banda Suraj da ya ja tsaki, sai kuma Momi da ta hau mata faɗa. "Ke wai wani irin iskanci ne da ke haka? Haka kawai zaki riƙa yi wa mutane ihu?" Kasim da ke tsaye kalli Momi yana murmushi. "Tsoro ne ta ji Momi, kin san yar ƙauye ce. To dan ta ji tsoro sai ta yi wa mutane ihu? Iskancin da take yi can ƙauyen nan ba zai ɗauke shi ba, waye ba zai ɗauke nan ba za a ɗauke shi ba." Teacup ɗin da ke a hannun shi ya aje ya nufi upstairs ɗin. Hannunta ya riko ta rungume shi iya ƙarfinta ta kulle ido gam, sannan suka sauko. Har suka isa dining bata buɗe ido ba, sai da ta ji an zaunar da ita sannan ta buɗe ido tana ƙare musu kallo. Da Ƙasim ta fara sannan Usman. Siraj sai kuma ta juyo gun Nura. Kofin tea Momi ta aje mata, idon ta cike da hawaye ta ɗauka ta kai baki. Ai bata aje ba sai da ta sha rabin kofin. Siraj da Nura da Usman sai dariyarta suke. Kasim murmushi yayi ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Momi, ni bari na wuce gurin aiki." "To Allah ya tsare." "Amin." Sai da ya ƙara kurɓan tea ɗin sannan ya fice. Usman ya kalli Mairo yana dariya ya ce, "Baki son biredin hala?" Banza ta masa har Momi ta ƙare cin abincinta da Usman suka tashi. Sannan ta ɗauki biredin tana hawaye ta riƙe ta so ta fara tsomawa kamar dai tuwo da miya haka ta fara yi masa. Su Mairo an zo birni. Siraj dai sai kallon ta yake can ya ji ba zai iya jurewa ba. "Wai me yake yi wa me kike wa kuka?" Cikin kukan ta ce, "Ni gida nake so, wallahi gida nake so." Dariya yayi, "Gida kuma? Eh, me aka miki to?" "Ba na son gidan nan, gidan nan, ba na son gidan nan. Gida a sama kuma me mu Momi faɗa take min." Fashewa suka yi da dariya. Nura ya ce, "Hala baki taɓa ganin gidan sama ba ko?" "Eh, ni dai ba na son shi." Tashi Nura yana faɗin, "Amma gaskiya ƙauyenci yayi yawa wallahi." Ƙara turo baki ta yi, kuka na son fita mata a fili. Siraj dai kallon ta kawai yake har ya ƙara cin abinci ya tashi. Mairo tasowa ta yi ta dawo kusa da doguwar kujera da ke falo ta zauna, har a lokacin hawaye take. Jin tafiyar Momi yasa ta ɗauko ta ɗaga kai tana kallon upstairs. "Lafiya kike kuka?" Fuskar Momi a haɗe take mata tambayar. "Gida nake so, gurin goggo." Murmushi Momi ta yi, "Ƙarya kike yi, ai ke kika dage sai kin biyo mu jiya jiya. Mu zo yau ki ce a kai ki gida, ba yadda ba a yi akan ki zauna kika ki ba." Hannayenta ta haɗe tana roƙon Momi, "Na daina Momi, ba zan sake cewa a zo da ni ba, wallahi ba zan ƙara ba. Ni kan gida za a maida ni." "Mm, tashi mu je ki ci kicin ki wanke wanke." Laƙi ka faɗa ta yi, "Ni ban iya wanke wanke ba." Kunnen ta Momi ta kamo, "Ke bari ki ji na faɗa miki, iskancin da kike a can ƙauye nan ba za ki min shi ba." Kuka Mairo ta sa sai kiran goggo take. Haka Momi ta ji hannunta suka nufi kicin. Gurin wanke wanken Momi ta nuna mata ta waya, "Sa hannu ki wanke." Kallon Momi ta idan ta cike da hawaye ta ce, "Wallahi ban iya wanke wanke ba." "Dukan ki dai kike so na yi, kamar kin nan zaki ce baki iya wanke wanke ba. Kuma riƙon ƙauye ba birni ba, ko ke wanke to wake wanke muku kaya, wake muku wanke wanke? Ko ki wanke shi ko na miki dukan tsiya nan." Momi na kaiwa nan ta juya ta bar kicin ɗin.
Haka Mairo ta hau wanke wanken tana kuka, sama sama take wankewa, don har ga Allah bata ma iya ba, tunda goggo ba ta sa ta aikin komai in ban da shara, ko shi in bata ga dama ba ba ta yi. Haka ta wanke su sama sama, kofukan da aka sha ti ma ɗauraye su kawai ta yi ta aje. Ko da ta ƙara ta fashe, ko da tana wankewa suna ta fashe kof ɗaya, kuma duk ta ɓata gurin da ruwa. Ɗan kwalinta ta sa ta goge ruwan ta jefa shi bayan firij. Jikinta a sanye ta nufo falo tsaye sai tana kallon momi da ke zaune saman kujera. Ganin bata kula ta ba yasa ta ƙara so kusa da ita ta ce, "Na ƙare." Sai lokacin momi ta kalle ta, "To wuce ki wanka." "Ina?" "Inda kika gana miki jiya." Lake ka faɗa ta yi ta yi baya baya, "Ni ba zan hau sama ba gaskiya." Taɓe baki momi ta yi ta ci gaba da kallon TV, bata sake mata magana ba. Ranar mai rauni ta yi tana kuka saboda faɗan da momi ta yi mata, kuma ta hana mata abincin rana saboda ta ƙin wanka. Da magariba Mairo na gefen kujera zaune, momi ta nufo ƙofa da sauri, Mairo ta tsare ta tana kuka. "Ni ki bani abinci na, yunwa nake ji." Ture ta momi ta yi, sai da ta faɗi, sai da ta yi wani mahaukacin ihu ta saki momi, sai da ta rufe kunnuwanta ta hau shure ta. "Lafiya?" Kasim na shigo, abin da ya fara tambaya kenan. Momi ta nuna ta da yatsa, "Renin wayo ne da ita, so nake na gyara mata zama." Ƙarasawa ya yi tada ta, "Me ta yi, momi?" "Iskancin da take can ƙauye ne take son yi a nan." Kallon Mairo yi, "Me kika mata?" Cikin kuka Mairo ta ce, "Ban mata komai ba, mugunta ce, azzaluma, ƙatuwar banza, kuma ban yafe miki ba." Ai da sauri Kasim ya rufe mata baki, "Ke, kan na sake ji, ba mamanki ba ce?" Kai ta girgiza tana hawaye, "Ni ba ban san ta, ni ba mama ta ba ce." Ƙofa momi ta yi, "Aiko kashinki ya bushe cikin gidan nan, yar iskan yarinya kawai. Wai menene ma mafarin wannan abun ne, momi?" Momi ta ce, "Rantsuwa na yi duk ba ta yi wanka ba, ba zan ba ta abinci ba." Kallon Mairo yi, "Ke, me ya hana kin wankan? Maryam, kin fi son ki zauna da ƙazanta ne?" "A'a, ita ce fa ta ce sai na hau saman sama." To saman sama kuma mun shiga uku. Ni kuma gaskiya tsoro nake ji, ba zan iya wa saman sama ba. Kallon momi yayi yana murmushi. "Kin ji? Momi tsoro take ji, kin san ko ɗazun sai da aka saukar da ita." "Ba wani tsoro, iskanci ne kawai." "Allah ba iskanci ba ne, momi." Ya tambayi Mairo, kai ta ɗaga ya ce, "Ba ta haƙuri, sai ku je ta yi miki wankan, kuma kar ki ƙara rashin kunya, kin ji?" Sai da ta daɗe sannan ta kalli momi ƙasa ƙasa ta ce, "Yi haƙuri, ba zan sake ba." Da ita da shi duk tsurawa momi ido suka yi suna jiran abin da za ta ce. Sai da ta watsa musu a rana sannan ta fisge hannuwan Mairo suka nufi upstairs. Ƙanƙame momi Mairo ta yi ta runtse ido, nan momi ta sakar mata hannu, "Wuce da kanki." Kuka ta sa nan momi ta katse mata tsawa tare da riƙe ƙarfin ta riƙa hawa da runtse ido har ta haye. Momi ce ta yi mata wanka, Mairo kan ana mata wanka tana nuni tana tunanin yadda za a yi ta tsere ta gudu ta bar gida. Bayan sun fito momi ta wulgo mata kayanta, ta sauko downstairs ta ɗebo mata abinci. A haka dai washe gari tun da asuba momi ta tada Mairo, bayan sun yi sallah bata bar ta ta koma bacci da suka nufi kicin. Tare suka haɗa komai na breakfast. Ranar momi bata yi mata faɗa ba. Dan tare suka yi komai, duk da ba wani iyawa ta yi ba, dama momi abun da ba ta so ta saka ta aiki. Ba ta so ta saka ka aiki ka ƙi kuma kai kuka. Karfe 8:30 suka ƙare haɗa komai, momi ta nuna wa Mairo gurin da za ta jera. Ba musu ta riƙa jera abinci, ba don ranta ya so ba, sai don gudun masifar momi a ranta kan. Ɗiba ma momi albarka kawai take tana aibata ta, don ita tana kallon cewa maƙiyarta ce. Mairo ce ta fara zama bayan ta jere breakfast ɗin, sannan momi. Usman da Nura da ke zaune saman kujera suka nufo dining. Siraj sai janta yake, ita kuma ta wani haɗe fuska kamar ta fasa kuka. Momi da kanta ta zuba Mairo breakfast, su kuma suka shiga zubawa kansu. Nura ya kalli momi ya ce, "Yau yaya ba zai karya ba ne?" Momi tana ƙoƙarin zuba ma kanta ta ce, "Zai zo mana, ai ka san nan yake karyawa, kila bai tashi bacci ba ne."
Kamar daga sama suka ji an banko ƙofar falo. Duk juyawa suka yi suna kallon Kasim da ya shigo fuska a haɗe. Yana ƙarasowa Momi ta ce, "Lafiya?" Takardun da ke a hannunsa ya nuna wa Momi cikin zafin rai ya ce, "Kwangila ce Yarima ya kai a kamfaninmu." Murmushi Momi ta ce ta yi ta ce, "Wow." Tare numfashinta yayi ya juyar da fuska. "Haba Momi, kamar baki san Yarima ba. He just want to ruin my life, kuma deal ne between me and him. Sai na gani tsakanin ni da shi who is going to be loser." Tashi Momi ta yi ta ɗaga hannunta da niyyar yi masa magana, sai kuma ta sa ƙasa ta jefar da takardun. Sai ya jefar da takardun ya fice wani saran saɓace. To koma ya ne dai tsakaninku, mun ba mun yi nisa ba za mu gane ba. Sanyin jiki Momi ya yi ta kasa yin komai bakinta. Nura da Usman ne kawai suka ji abincin suka ci. Siraj ya damu sai kallon Momi yake. Tashi Momi ce ta nufi gurin da ya watsar da takardun ta shiga haɗawa. Sai da ta haɗe su guri ɗaya sannan ta kalli Siraj da ya juyo yana kallon ta ce, "Siraj, je ka kira min yayanku." Kai kawai ya ɗaga mata ya tashi ya fice. Mairo dai sai kallon su take tana tsame biredinta da take sawa a cikin shayi tana sha. Guri Momi ta samu ta zauna dafe da kai kamar mai mata ciwo. Tana haka Kasim da Siraj suka shigo dining. Siraj ya nufi Kasim kuma ya nufo ta yana faɗin, "Gani Momi." Kujera Momi ta nuna masa har a lokacin tana dafe da kai. Bayan ya zauna ta kalle shi ta ce, "Kasim, ka riƙa haƙuri, ka san da wadda kake zama Kasim. Ni bana tunanin saboda ɓata maka suna ko karyar da kai Yarima ya ɗauki kwangila ya baka." Kawar da kai ya yi alamar bai ji daɗin maganar ba. Ganin hakan ya sa Momi ta taso ta dawo kusa da shi ta zauna. "Kasim, ni a ganina kamar ma Yarima yana son ɗaukaka kamfanin ku ne." Juyowa ya kalle ta, "A'a Momi, so yake karya ni kawai, kuma ba zan taɓa yadda da wannan kwangilar ba, ba zai taɓa cimma burinsa a kaina ba." Dafa shi Momi ta yi, "Ban san ka da zuciya haka ba, ba na son ka runtse ido ka yanke hukuncin da zai zamar maka nadama. Na fi so ka yanke hukunci ido a buɗe. Ba na son abin da zai saka ka cikin matsala Kasim." Kallon Momi yayi yana nazarin kalamanta, can ya lumshe ido ya sauke a jan zuciya, ya sake buɗe ido ya ce, "Momi, bana da mafita sai wannan. Momi, bana son Yarima yi nasara a kaina. Momi, ki duba min please." Ita ma Momi ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Baka ganin mayar da kwangilar zai zame maka matsala? Zai iya zama kan don lokacin da zai ba da kwangilar tare da 'yan jarida ya zo. To kar ka kuskura ka mayar da kwangilar, zai zubar muku da mutuncin kamfani." "Momi, bani da wata mafita sai wannan." "Haba Kasim, sai ka ce kai ba namiji ba, kai baka san yadda zaka sarrafa shi ba, ka ba shi kunya ba. Abin da ya taka Kasim, ka zama gawurtaccen namiji ba rago ba, ka zama mutum mai zuciya mai tunani, ka zama mutum wanda yake da dabara da wayo." Siraj da tun da ake maganar hankalinsa na gurin tasowa yayi yana faɗin, "Yes yaya, kai ma namiji ne, ka yaƙice shi. Ka ƙara ɗaga martabar kamfaninka, ka bi shawarar Momi please kaji." Ajiyan zuciya Kasim ya sauke a karo na uku ya kalli Momi. "Momi, babu hannu ba hannuna da nasa, ba hannuna da nasa ya ba ma kwangilar ba, PA ɗina ya ba ma, kuma bana da tabbas ɗin zan iya haɗa kai da shi ya cutar da ni." Siraj ya ce, "Ka canza PA kawai." "Haba Siraj, how many PA I have to change just because of him? PA 4 na canza a kan shi, ba zan sake canza wani ba, not anymore." Cikin faɗa yake magana, jijiyar wuyansa tana ta tashi. Da sauri Usman da Nura suka juyo suna kallon su. Mairo ƙara sakin baki tai tana kallon su domin hankalinta yana gurin. Dafa shi Momi tai, "Ga wata shawara Kasim." Kai ya ɗaga mata ba tare da ya kalle ta ba. "Me zai hana ka karɓi kwangilar ka yi da kanka?" Murmushi yayi mai cike da jin haushi. "Haba Momi, ai zubar da kima ne, ai zubar da kai ne. Daɗi zai ji na karɓi kwangila da hannuna na masa." "Ba faɗuwa kai ba Kasim, ci gaba ne a gare ka da kuma daga ɗaga darajar kamfanin ku." Kai ya girgiza. "Mami, ba za ki gane ba, kai ne ba za ka gane ba Kasim. Idan kai hakan mutane za su yaɓike su ce baka da girman kai, sannan ko da kwangilar ta yi ya kamata ka yi haka, kuma idan ta yi kyau za ka jawo wa kanka customers, a yaba maka, ka ƙara samun ɗaukaka.
Siraj ya ce, "Gaskiya ne yaya, ka ɗauki shawarar momi zai fi." Ya daɗe zaune gurin kamun nan ya ɗago kai ya kalle ta. "Shikenan momi, zan yi yadda kika ce, ki taya ni da addu'a." Murmushin jin daɗi momi ta yi, ta shafa kansa, "Allah ya maka albarka, ya shige maka gaba." Shi da Siraj suka amsa da amin. Tashi ya yi nufi ƙofa ya shiga, ya sauke a jan zuciya. Ai da gudu Mairo ta taso ta nufo shi tana faɗin, "Don Allah ka je da ni yawo, ina so in fita." Fuska haɗe ya shafa kanta ya ce, "Ba yanzu ba." Ba ta fuska ta idan ta suka ciko da hawaye, shirin na guduwa ya rushe. Shirinta na guduwa ya rushe kenan, don tana son dama ana fita da ita ta sulale. Juyawa ta tana kallon sare ya fice. Tashi momi ta ta nufi upstairs tana faɗin, "Maryam, in kuka ƙare ki haɗa kayan ki kai kicin ki wanke, kuma ki share falon nan ki goge." Ƙara ɓata fuska mai ta abin da ta tsana kenan, hawayen da ke makale a idanta kawai suka fara zubawa. Wai wai wai, ta je ta wanke ta share. Fi sabilillah, yanzu jiya ma ta asarar ɗan kwalinta a bayan firiza. To wannan kenan. Bacci mai take saman kujera ta wani turo baki, sai numfashi take da ƙarfi. Momi na saukowa ta tada ta. "Ke, ke, ke Maryam, Maryam, ke." A firgice ta farka ta ƙara turo baki, fuskar ta momi ta riko. "Kin yi wanke wanke?" Kai ta ɗaga tana murza ido. Momi ta ce, "Tashi ki je ki wanka." Tashi ta yi kamar ta fasa kuka, ta nufi upstairs, zuciyarta cike da tsoro. Rike ƙarfinta ta yi, ta runtse ido tana tafiya a hankali har ta haye. Momi na kicin tana girki ta ji ihun Mairo, da sauri ta ajiye robar da ke a hannunta ta nufi upstairs. Tsakiyar ɗaki ta tar da Mairo sai juye-juye take tana kuka, jikinta ba kaya. Jikin momi ta yi. "Ke, lafiya, me ya faru?" Kasa magana ta yi, sai toilet take nunawa. Momi tana tuma. Tana nuna wa momi toilet, tana tuma tana faɗuwa. Ai da sauri momi ta nufi toilet ɗin. Kalle kalle ta shiga, ta rasa dalilin da ya sa Mairo kuka. Hankalinta bai kai gurin shawa da take kunne ba, sai gab da za ta fita sannan idanta suka kai gurin. Juyowa ta yi ta nufi shawa da niyyar kashewa. Nan hannunta ya taɓo ruwan da ke zubowa, da sauri ta yi baya baya, da sauri ta ƙara saboda tafashashen ruwa da suka taɓa mata hannu. Ta daɗe tsaye cikin toilet ɗin tana duba hannunta, sannan ta sa hannu hagu ta kashe shawa. Ko da ta fito ɗauke ta tarar da Mairo sai faman kuka take tana kiranta. Tana kiran ita a tabo ne ta shiga uku. Ta ya nema, bari mu ɗan koma baya. Ko da ta fito ɗauke ta kwance ta tarar da Mairo sai faman kuka take tana kiran tabo ne ta shiga uku. Ta tada momi tana ta faɗin, "Sannu Mairo, Mairo sannu, wallahi na manta da yadda shawan take mantawa ma ne na haɗa miki ruwan da kaina, ki haƙuri kin ji." Kai ta ɗaga tana kuka ta ce, "Ni a kai ni gida gurin goggo, wayyo Allah, ni a kai ni gida gurin goggo." Haƙuri momi ta yi ta bata, da ƙyar dai ta iya haƙuri, ta haɗa mata wasu ruwan ta yi wanka. Ranar kanta sai da momi ta wanke ta. Da suka fito momi ta rasa kayan da za ta saka mata don ita bata ga wasu kayan ƙwarai da za ta sa mata ba. Haka dai momi ta ɗauko wata tsohuwar atamfa ta sa mata. Momi ta kalle ta ce, "Hau gado ki kwanta." Ai da sauri ta nufi gado ta faɗa ta yi rub da ciki. Momi na gab da wucewa Mairo ta ɗago da jajayen idanun ta kalli momi. "Mumo, ko za ki aike ni?" Juyawa momi ta yi, "Aike kuma Maryam, kamar ya?" Tashi ta yi zaune, "In siyo miki wani abu ko aike?" Murmushi momi ta ce, "A'a, ni babu abin da za a siya min, ko ma abu zan siya ai sai dai na aiki direba ko yara su siyo." Komawa ta yi ta kwanta tana zubar da hawaye. Kai kawai momi ta girgiza ta fice. Su Mairo ana neman hanyar guduwa kenan. Mairo tun da ta kwanta take wahalallen bacci sai 3:30 ta farka, ko shi dan momi ne ta tada ta. Hannunta momi ta riko ta suka nufo bathroom. Kin shiga ta yi ta laƙe kafaɗa, "Ni ba zan shiga ba. Yi haƙuri, ni zan haɗa miki ruwan da babu zafi sosai, kin ji ko? Yi haƙuri, ni zan haɗa miki ruwan da ba za ki ji zafi ba." Da ƙyar momi ta lallaɓa ta ta yadda suka shiga. Brush momi ta sa ta yi tare da alwala sannan suka fito. Tsare ta momi ta yi sai da ta yi sallah sannan ta riƙo hannunta suka nufo downstairs. Zaune suka tarar da Kasim yana cin abinci, laptop na gefensa yana aikin danne-danne. Tsaki momi ta ja bayan ya ja ma Mairo kujera ta zauna. Dagowa yana kallon momi, "Lafiya dai momi?" Sai da ta zauna sannan ta ce, "Hala baka ci abinci ba." So kai ya ɗanyi yayi murmushi.
Indomie ce ta dafa. Taɓe baki momi ta yi, "To Allah ya kyauta, Allah ya sauwaƙe." Kasa amsawa yayi, sai ma kallon Mairo da ya ce, "Ba da lafiya ne hala?" Kin masa magana ta yi, sai ma faman cin abincin da take tana sauƙi ajiyar zuciya. Momi ce ta kalle shi ta ce, "Ƙonewa ta yi da ruwan zafi shine take fushi. Ayya, sorry, kin ji? In jin bata je mu ba. Bata ji mu ba. Zafin da ne ya raɓe ta sosai." Kanta ya shafa, "Sannu, kin ji?" Kai ta ɗaga masa tana aiko lomomi kawai. Suna haka Usman ya fito ɗakin sa ya nufi ƙofa. Kiransa momi ta yi, "Usman." "Na'am momi." Dan Allah je ka ɗaki ka ɗauko min ATM ɗina, ka je nan Damari Plaza ka siyo ma Maryam kayan sawa." "Okay momi." Da sauri ya nufi upstairs. Tashi Mairo ta yi, jikinta na rawa, ta ce, "Zan bi shi momi. Ina zuwa." Momi kamar ta san plan ɗinta ta zaunar da ita, "A'a, ba yanzu ba. Ba kasuwa zai je ba, kuma ba zai daɗe ba inda zai je ɗin, zai dawo." Da kuka ta ce, "Tom." Da sun koyar da kanta tana hawaye ta yi. Kasim ya shafa kanta yana murmushi, "Yi haƙuri, bari ranar da nake free sai mu je yawo ko? Za ki zaga gari ko?" Kai ta ɗaga mishi ba tare ta kalle shi ba. Murmushi ta yi ta kalli Kasim ta ce, "Kasim, ya aka yi da batun kwangilar?" "Na karɓa, ni da kaina zan yi, kuma ba za a samu matsala ba, insha Allah." Daɗi sosai momi ta ji, "Allah ya taimaka, ya shige maka gaba." Tashi Kasim ya yi ya ce, "Amin. Momi, bari na je faɗi na ne wani aiki." Kai kawai momi ta ɗaga mishi ya fice riƙe da laptop. Da dare Usman ya kama momi kayan tufafi da ta aike shi, wato kayan in ce tufafi ko? Kai, to Hausan ma ai duka kowa na ji. Da ta aike shi. Aiko murna gurin Mairo ba a magana, sai tsalle take tana wani shafa tufafin tana jefa su sama tana rawa. Duk wani ɓacin rai da ke ranta ranar gushewa ya, sai faman godiya take ma momi. Tun abun na ba momi dariya har ya koma ba ta tsoro ganin irin murnar da take kamar za ta haukace, sai faman ihu take tana dire-dire tare da hawaye. Momi dai da ta ga ba kan tabaro ba, ta tafi ɗaki ta sako kaya. Nan ta dawo ƙasa. Nan ta tarar da Kasim yana ta aiki rubuce-rubuce. Guri ta samu ta zauna suka fara hira. Mairo na jin muryarsa ta kwaso tufafi ta nufo downstairs da gudu tana faɗin, "Kasim, kaga tufafin da." Kasa ƙara sama magana ta yi saboda wani mugun kaye da ta sha saman tile. Aiko nan kuwa kuka ya canza salo ta koma yi na gaske. Dariya ce ta zo ma Kasim, haka ya matse ta ya nufo ta da gudu ya ɗaga ta tsaye yana ba ta haƙuri. Yana murza mata gurin da ta bugu. Momi kan faɗa ta hauyi mata, tana mata faɗa, "Yarinya babu kai. Sai baƙar hauka, tun ɗazun take ta murza tufafin nan kamar mahaukaciya keken yarinyar nan shirmiya mata yawa Maryam." Kasim na dariya ya ce, "Haba momi, ko ni ai murna zan yi in na samu sabon tufafi, zuwa fa ta yi ta gwada min ko?" Kai ta ɗaga masa tana kuka. Hankicif ɗinsa ya ciro yana share mata waye. "Ya isa ka, je ki gwada tufafi mu gani suna miki kyau." Da ininiyar kuka ta ce, "Tom." Ta nufi ɗaki, tana shiga ta cire kayan jikinta ta ɗauki wata doguwar riga ta saka da gudu ta fito ta nufi falo. Ai bata tarar da shi ba sai momi da ke zaune saman kujera tana kallon TV. Gurinta ta nufa tana nuna mata kayan. Ko da ta momi ta yi tana ta yaba yadda kayan suka karɓe ta, nan dariyarta ta dawo ta riƙa tsalle tana murmula ƙasa tana ta murna. Sai da momin ta so mai yi mata faɗa sannan ta tashi ta nufi ɗakin. Tun daga lokacin Mairo ta ƙara saka tufafin na ƙauye ba, sai dai waɗanda momi ta saya mata su take sawa, kuma babu laifi Usman ya iya zaɓe don duk tufafin da ta saka sai sun yi mata kyau, sun karɓi jikinta. Kyauta ma ba laifi da farin cikinta, da farin ƙyallinta, da farin komai nata sai ƙara fitowa yake. Ga gashin kanta kullum sai momi ta gyara mata shi. Ta yi kyau, ta sha kyau, ta sa mai kyau. Wasa-wasa cikin wata 2 ta yi ɓulɓul kamar ba ita ba. Aikin Aiki kan yanzu Mairo ta ɗan fara sabawa da shi, don kullum tare da Momi suke haɗa breakfast. Kuma duk wani ƙaramin aiki ita Momi take sawa ta yi, tun tana fushi har ma ta gaji ta daina, sai inda ta je ɗaki ta riƙa kuka tana zagin Momi da cire mata albarka. Ita wallahi duk ranar da ta samu hanya ta fita gidan nan, wallahi ta gudu kenan. Yanzu fa ta fa iya abubuwa, amma fa take faɗan wannan maganan. Kuma yanzu ɗan kwalinta da yake a bayan freezer ma bata yafe ba. Kuma wallahi to na ce ma ki haƙuri, antina na da ta ƙwace na Fatima ta baki, na Fati za a ɗauka a baki ko haka antina na ta faɗa. Don haka ki ma daina kuka, ko da yake ma an saya mata sabi da yawa. Mu haɗu a littafi na huɗu don jin yadda al'amarin zai kasance. Mun dakata a nan gudun ko na san na muku ayoyi kuka kalli kamar ba saya ba, to zan saya ne a yi ha.